Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Da farko na sa Allah maɗaukakin sarki, mun kasance masu gode masa a duk yadda rayuwa ta kasance da mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau ne, ko in ce a yanzu ne nake buƙatar in yi taƙaitaccen bayani game da wasu abubuwa da blockchain ta zo da su. Eh, wasu abubuwa da blockchain ta zo da su. Wato shekara da shekaru mun sha yi wa mutane bayani cewa ita wannan blockchain ɗin sabon technology ne, emerging technology ne, wato technology ne da har yanzu ma ɗan adam bai gama gano dukkanin alfanun da zai samu a gare sa ba. Ni a kullum hangen da nake wa blockchain ko kuma kallon da nake wa blockchain, yadda nake ganin blockchain kamar wani abu ne da already ƙirƙirarren al'amari ne, Allah ya halitta shi, kawai ya bari ne ɗan adam ya gano sa a sa'ad da yake ta buɗa masa ilimi. Eh, akwai abubuwa da yawa wanda already akwai su, kawai discovery ɗinsu aka yi. Kamar yanzu ƙasarmu Najeriya, already tun da akwai filin tun lokacin da aka wanzar da duniyar a doron ƙasa, tun sanda aka shimfiɗa. America already tana nan, Saudi Arabia, UAE da dukkanin wani land da yau aka sa masa wani suna yana nan tun tale-tale, an zo an discover ɗinsa ne, ta yiwu da yana amfani da wani suna daban kuma aka zo aka canja. Wannan shi ne kallon da nake yi wa blockchain saboda ilimin da Allah ya tattara ya ɓoye a cikinta suna da matuƙar yawa, kuma har yanzu ɗan adam bana tunanin ya gama gano amfanin blockchain 50%, ko kuma in ce in ya gano duka 100% ɗin alfanun da ake samu a cikin blockchain, so har wa yau bai iya ma fara amfani da 40 to 50% na abin da ake samu daga amfanin blockchain ba. ‘Yan uwa, tabbas mun sha bayani, akwai lokacin da muka kawo amfanunuwan da blockchain za ta yi wa duniya ma sun fi 20. Suna nan barkatai wanda kusan har yanzu biyar zuwa bakwai ma takamaimai ba a fara wannan amfani da ita ba. Bisa wannan dalili ne a kullum muke cewa waɗannan abubuwa da ake mining, especially Pi Network da shi Sidra, magaryar alkhairi kuke cewa ko? Masha Allah. Irin su Pi Network da irin su Sidra, wato suna cikin blockchains ɗin da insha Allahu nan gaba sai ka yi farin cikin kasancewarka early bird, early explorer, early adopter na wannan blockchains. Me yasa na ce haka? Saboda crypto da kake gani, har kullum babban burin shi crypto a duniya ya zo ya zamana cewa ya samar da wani world currency. Duk wani crypto da ka sani a duniya da yake tutiyar yana da kaza yana da kaza, ƙoƙarinsa ta ya za a yi ya zama kuɗin duniya? Ƙoƙarinsa ta ya za a yi ya zama kuɗin duniya? A tura shi daga nan zuwa birnin Sin, a tura shi daga nan zuwa ina ne, daga nan zuwa ina ne, ana yin wannan abun da muke kira cross border payment ba tare da an samu wani shamaki da zai iya kawo tasgaro ko kuma jinkiri ga wannan transaction ɗin ba. Ɗan uwa, ka sani cewa waɗannan blockchains idan muddin ka riƙe su da kyan kyau, nan gaba sai ka zo ka yi alfahari da kanka, kai karan kanka, to ina ga kuma waɗanda suke ƙarƙashinka, misali ‘yan uwanka da ‘ya'yanka. Tunda har kai karan kanka sai ka yi murna da abin da ka yi. So it is good to do things that your future self will be proud of. Kai karan kanka na nan gaba da za ka kasance sai ka yi alfahari da karan kanka na yanzu insha Allah da matakan da ka ɗauka wa financial rayuwanka a nan gaba. Crypto an yi sa ne don ya zo mutanen nan biliyan 8 plus da muke da su and still counting, tunda har yanzu ci gaba da populating duniyan ake, ruɓanyawa ake, multiplying ake, nan da nan za ka ga ta cika wata ran. Allah ya sa mu wanye lafiya. So duk wani abu a rayuwa amfaninsa yakan daɗa tabbatuwa ne a sa'ad da shi abun yana nan a yadda yake ko kuma akwai ƙarancinsa, sannan duniya population na mutane suna ƙara gano alfanu ɗinsa again and again and again, over and over again, time and time again. Yau idan ka duba daga 2021 zuwa yau, mutum millions nawa ne suka fahimci crypto suka shigo ta? Hakan ya sa market cap ɗin cryptocurrency ya ƙara bunƙasa. In the next 7 to 10 years, ya kake ganin market cap ɗin cryptocurrency gaba ɗaya zai sake kasance? Ya kake tunanin waɗannan coins da muke da su na mining za su kasance?
Abun tafiyar ba na yanzu yanzu ba ne. Mu ne dai, especially Africans da 'yan Najeriya baƙaƙen fata, muna nan a fusace ne, talauci ya mana ƙatutu, shi yasa ba ma gane cewa tafiyar tana buƙatar jinkiri. Technology ne da ya zo ya tafi da har ƙarshen zamani. Wannan crypto ɗin da kake gani, na sha faɗin cewa cryptocurrency is supposedly the last evolution of money. Wato cryptocurrency shi ne wani mataki na ƙarshe, maƙurar mataki a dukkanin hasashe da bincike na. Shi ne mataki na ƙarshe na sabunta da kuma ci gaba da kuɗi zai samu a duniya. Kar ku manta mun sha ba ku labarin yaya kuɗi ya fara, duwatsu ne, ganye ne, su takardun ne. To yau kuma ga shi an zo gurin kuɗin da shi ba za ka gan shi ba, ba za ka taɓa shi ba, ko kuma in ce sai dai ka gan shi a cikin na'urorinka, amma ka san tabbas tabbas lallai lallai akwai sa. So ka ga existence ɗin muke magana a nan. So cryptocurrency is the last evolution of money. Ka yadda ko kar ka yadda, ba wani kuɗi da zai zo kuma ya fi cryptocurrency feature. Sai dai a ce wancan crypton ya zo ya outsmarting wancan, ya fi wancan qualities, ya fi wancan features wanda dole duniya ta karkata kansa. Har kullum ni ina ganin blockchain ɗin Bitcoin shirme ne, ni haka nake gani. Babu wani alfanu da Bitcoin yake kawo ma duniya, idan akwai shi faɗo guda ɗaya. To me yasa Bitcoin kullum shi ne a sama yake ta shining? Eh, saboda Bitcoin shi ya yi ƙoƙarin da babu wanda ya yi a lokacinsa 2008. Ba shi aka fara yi ba, amma kuma shi ne ya zama the first partially successful cryptocurrency. Duk da nakan cewa Bitcoin ya failing, wani lokaci kuma nakan masa uzuri in ce shi ne ya yi partially succeeded, wato shi ne ya yi nasara rabi da rabi. Bitcoin bai yi nasara duka ba. Idan yau Bitcoin zai kai malala gashin dabbobin gidanku, ba za ka ce ya yi nasara 100% ba, sai dai ka ba shi 50% ko wani abu makamancin haka. To amma abin da ya sa har kullum Bitcoin yake da martaba a idon duniya, saboda shi ne ya yi proving cewa decentralizing kuɗi is possible. Zai yiwu kuɗi ya zama fully decentralized. A yau da Satoshi Nakamoto zai bayyana ko za su bayyana, so daga nan darajar Bitcoin dole za ta yi ƙasa, za ta girgiza. Alkhairin Bitcoin shine shi Satoshi ko su Satoshin su ci gaba da kasancewa a ɓoye, kar a gansu. Wannan shi zai ci gaba da sa a ci gaba da ganin mutuncin Bitcoin a duniya. Shi kuma Pi, irin su Pi, mutuncinsu shine masu shi su bayyana, saboda lokacin bayyanan ya yi. Shi yasa nake cewa akwai wani dangantaka, akwai dangantaka tsakanin ɓoyewar Satoshi Nakamoto da kuma bayyanar Nicolas Kokkalis, wato mutual justification kenan. Akwai wani dalili akan hakan wanda insha Allahu a hankali za mu zo mu yi bayani akan wannan. So a gurguje abin da na taho mana da shi yau shine wani feature na blockchain, wani quality na blockchain, wanda wannan feature ɗin, wannan quality ɗin ya sa wasu suna questioning na authenticity na blockchain, wato suke ƙalubalantar shin blockchain ɗin nan kuwa da ake cewa sabon al'amari ne wa zamani, da gaske hakan ne kuwa? Ya za a ce kaza da kaza baya yiwuwa a blockchain? To ɗan uwa, bari ka ji, waɗannan kaza da kaza ɗin da baya yiwuwa a blockchain, hakan shine ya tabbatar maka da blockchain ɗin sabon abu ne wa zamani, kuma sabon technology ne wa duniya, kuma 100% security kake da shi. Wato idan na ce blockchain a nan, ina magana ne akan abubuwan da suka shafi decentralized finance. Decentralized finance shine kasuwancin da ake yi ko kuma cryptocurrency da suke gudana a cikin, misali a taƙaice mu ce wallets, decentralized wallets ko kuma non-custodial wallets. Duk wata wallet da za a ce yau passphrase aka baka, wannan ita ce blockchain gangariya. Exchanges kamar bankuna suke, su ba typical blockchains ba ne, su banks ne. Eh, exchanges ba blockchains ba ne, ai banks ne. So duk abin da aka ce maka non-custodial wallet ko kuma DEX wallet ko decentralized finance, a nan ana nufin zunzurutun security wanda babu kamar sa a duk wani technology da na gani. Ni ban san wani technology da ya kai blockchain security ba, babu shi. Ko akwai? So amma kuma ya aka yi akan waye gari yau kaga wannan an kwashe masa Notcoin ɗinsa ko TON ɗinsa a Tonkeeper, yau kaga wancan BNB ɗinsa a Binance Smart Chain babu shi, yau kaga wannan Pi ɗinsa a wallet babu shi. Yaya lamarin yake? Ya abin yake? Bayan na ce ni ban ga wani abu da yake da security kamar DEX wallet. To yaya kuma abin ya zo ya zama haka cikin sauƙi ake iya kwakushe wa mutum dukiyarsa a wallet? So akwai wasu red flags wanda suke a mu karan kanmu, eh, wato red flags ɗin nan suna kanmu mu karan kanmu ne, especially musamman mutanen arewacin Najeriya. Muna da vast community na crypto, amma yawanci 70 to 80% ban fahimci harkan ba, kawai muna ciki ne. Kuma ita crypto ɗin nan, muddin za ka fara ta ba tare da iliminta ba, walau mining kake, airdrop kake, kai kowane sector, bumburutu kake, waye kake. Kasan crypto tana da sectors sectors, tana da fields da yawa da yawa, inda ya ma kawai sai ka ƙule. Irin su crypto jobs, eh, akwai crypto jobs wanda da yawan mu ba mu san su ba. Crypto jobs da yawa ga su nan. So kowane part ka ga ya maka kuma ka gamsu kuma Allah ya wanzar da arzikinka a gurin, kana buƙatar ka samu ilimi akan abin, ka san sa sani na haƙiƙa. Idan ba haka ba, za a wayi gari slight mistake dukiya ta zo ta salwanta, ka kasa gane yadda aka yi, kuma ma ka fara zargin shin blockchain ɗin nan gaskiya ne? Anya Yahudun nan wannan tsarin da suka kawo kuwa ba yaudara ba ne? Crypto ma kuwa takamaimai abin da ake cewa na security, transparency da scalability ɗin gaskiya ne kuwa? Anya anya mutanen nan ba daɗin bakin da suka saba suke mana ba? Dama Yahudu akwai iya daɗin baki da sauransu. Waɗannan questions ɗin, waɗannan tuhume-tuhumen sukan iya su yi ta zarya a zukatan 'yan crypto waɗanda ba su tsaya sun karanci abin da kyan kyawu ba. So irin ire-iren red flags ɗin da nake so in yi bayani a kansu shine za ka ga mutum ne ya samar da passphrase, amma sai ya yi screenshot ya bar ta a cikin waya. Kai, wane ne ya ce maka ana screenshot na passphrase? Wane ne shi? Amma majority mutanen mu screenshot na passphrase suke yi. Screenshot suke yi. Screenshot na passphrase, kaɗan daga cikin matsalolin da yake kawowa, za ka iya screenshot, ka yi screenshot ka ɗibe ba duka ba. Ɗaya kenan. Za ka iya screenshot wani ya gani a wayanka ko da baya tare da kai a inda kake ta online. Ana hacking waya fa, ana hacking waya. Ita kuma crypto, duk inda ka ji an ce non custodial wallet, so 100% ɗawainiyan wallet ɗin an barka ne ka ɗauka. So kai kuma da farko kai ka fara da screenshot. Kar ka manta irin su waɗannan Google, irin su Facebook, irin su TikTok da sauran manya-manyan social media platforms ɗin nan suna da accessibility da wayanka. Duk wani hoto da za ka ɗauka suna gani, komai za ka yi a wayanka suna gani, amma saboda they are trusted third parties ba sa exposing. So ba abun mamaki ba ne ka je ka yi screenshot na passphrase ɗinka gani kuma su je su kwashe maka. Shi yasa ake cewa ka ɗauki alƙalami da takarda ka rubuta passphrase ɗinka. Wannan shine the best, second to none, babu kamar sa. Na sha jaddada mana wannan. Kaɗan daga cikin matsalolin screenshot na passphrase. Ko kuma ka je ka ɗauka ɗungurungun ka je ka pasting ka saka a note ɗinka ko kuma email draft ɗinka. To fa da zarar fa an yi hacking ɗin email ɗinka, shikenan, ɓarawon zai gansa a wangale ya margino da dukiyar ya yi gaba. Allah ya kare. Ko ba haka ba ne? Yanzu ranar na sa muku bidiyo na wani wanda aka kwashe masa dala wajen ta miliyan 8, kuma saboda an samu access da email ɗinsa ne, pasting ya je ya yi a gurin. Kaga wannan ma ba hanyar ajiye passphrase ba ne, amma ya je ya ajiye ta. Sannan in ka rubuta a takardan, a ina za ka kai ka ajiye? Nan ma wani yana samu da ya arba da waɗannan kalmomi 12n ko 15 ɗin ko 18 ko 20 shikenan kashinka ya bushe. Kar ka manta Nicolas Kokkalis da bakinsa ya ce yakan ɗauki hacker shekara biliyan 100, idan fa hacker ma ya san me yake ya iya hacking, kafin ya hacking na Pi wallet. To kenan ƙarya yake kenan ko me? Ba ƙarya yake ba, ka bincika za ka gani, ko ba a gunsa ba ka je ka ɗau karatun, haka yake. Hmm? Ba a iya brute forcing na wallet, sai dai waɗannan red flags ɗin, waɗannan gazawa da rauni da kuma rashin sani da aka samu a cikinmu, muka yi abin da bai kamata ba, sai cikin scammers su je su samu access. Wannan shi ne. A taƙaice kuma next abin da zan yi magana a kai shi ne immutability. Eh, immutability wato wani quality ne, wani feature ne na blockchain technology. Wannan kamar ba da amsa ne ga mutane da yawa da suke bibiyan mu. An sace min Pi ɗina, an sace min Sidra na, yaya za a yi a dawo min da shi? To in har kuka guji wannan immutability ɗin, za ku san cewa abin mai faskaruwa ne, abin ne da ba zai yiwu ba a sace maka abu kuma a dawo da shi. Duk duniya in za su taru ba za su iya dawo maka da shi ba, saboda haka tsarin blockchain ɗin yake. Akwai security, ba kamar kuɗi ne na banki ba. Misali kai da kanka ka je ma ka tura, mistakenly ka tura mun kuɗi, ba ni ka zo tura ma ba, so ko ka magana na ƙi dawo maka da shi, za ka iya zuwa bankin ka yi signing erroneous transaction, amma kuɗin kiranye ya dawo. To fa crypto ba a masa kiranye fa.
No, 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 ba a masa kiranye, shi haka tsarinsa yake. So in ka karanci abun da kyau, ka ɗauki matakin da suka kamata, insha Allahu sai ka ga duk waɗannan abubuwan ka ɗauke su a matsayin eh, lallai blockchain ɗin babu kamar ta a duniya. Suka ce immutability is a defining characteristic of blockchain technology. That means data recorded on a blockchain cannot be altered, deleted, or tampered with. Altered, deleted, or tampered with. Duka waɗannan abun ba za a iya ma blockchain ba. Wato ba za ka iya duk wani bayanai da blockchain ta yi recording. Ka san blockchain memory ne wanda babu kamansa. Da mu yi bayanin wannan wataran. So ba za a iya canza duk wani bayanai da yake kan blockchain da blockchain ta yi recording ba, baya yiwuwa. Shine altered ɗin, ba zai yiwu ba. Deleted, ba za a iya goge sa ba. Duk duniya in za su taru su ce yau transaction ɗin can da na yi na Pi 10 nan da aka samu, duk duniya su taru su ce su burinsu su goge shi, ba za su iya ba. Kuma zai ci gaba da kasancewa a gurin har duniya ta tashi, duk wani transaction da ka yi, kuma ba mai iya goge shi, ba wanda ya isa, babu shi. Sai suka ce or tampered with. Sannan ba za a iya kawo maka tsaiko, misali balance ɗinka, Nicholas kawai yau a wayi gari shi burinsa kawai ya canza shawara, Pi da suka tura maka za su kwakushe. Ba zai iya ba. Duk duniya ba za su iya kwamushe maka Pi ɗin ba ko suna so. Suka ce this is achieved through cryptographic algorithms and distributed consensus protocols. Ka ji ko? Distributed consensus protocols. Wato wani tsari ne na blockchain, ana cimma hakan saboda tsari na cryptographic algorithm ɗin da ake amfani da su, an decentralizing abu. Kowa an ba sa power kenan. Kai kana da power, ni ina da power, shi yana da power. Ashe kenan a gurin blockchain da kai da Nicholas duka power ku ɗaya ne. An fahimci abin da nake nufi a nan? Duka power ku ɗaya ne da kai da Nicholas. Yadda shi ba zai iya murɗiya wa blockchain, da kai ba za ka iya murɗiya wa blockchain ba, shi ma haka ba zai iya murɗiya wa blockchain. Kai dai ka tabbatar babu red flags a cikin abubuwan. Allah da babu wani wanda ya isa ya kawo maka tasgaro. Kana da 100% control over your assets. So Allah ya sa mu dace, Allah ya ciyar da mu alkhairai, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani sharri da yake tattare da waɗannan abubuwa da muke yi da muka sa a gaban mu, Allah ya kawar mana da su, ya tabbatar mana da dukkanin wani alkhairai, kuma ya ciyar da mu alkhairan cikin sauƙi, ba don mu ba, ba don halin mu ba, ba don dabaran mu ba, sai don alfarmar Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne zan dakata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.